Roko bai yi ba. Akwai abubuwa guda uku kada ka taba rokar su a rayuwarka. Idan ka roke su, za ka hadu da wahala da wulakanci a cikin rayuwarka. Ba zance nake yi na girman kai ba. Allah ya yi mu ne don mu yi rayuwa da juna. Za mu taimaka wa juna, za mu yi wa juna alfarma. Wani lokacin ma idan babu alfarman mutane a rayuwarmu, rayuwa na iya yin wahala. Dole mu yi rayuwa da juna. Dole mutane su taimaka mana. Amma ga matsalar, ba kowane taimako za mu same su ta hanyar roko ba. Duk yanda za ka nemi alfarmar mutum, duk yanda za ka nemi taimako da agajin mutum, akwai wasu abubuwa guda uku kada ka taba rokan mutum. Idan ka roke su, za ka samu kanka a cikin wulakanci da wahalar rayuwa da ɓacin rai. Wani abubuwa ne? Mu saurara. Rayuwar nan mutum sai mutum, ba yanda ka iya sai da mutum. Babu mutumin da zai iya yin rayuwarsa gaba ɗaya ba tare da agazawa daga mutum ba. Asali ma, idan Allah na son ya yi wa mutum albarka, yana bi ta hanyar mutum ne sai wa mutum albarka. Gabanin Allah ya kawo mutum duniya, sai da ya bi ta kan hanyar mahaifiya da mahaifi, sannan muka samo kanmu a duniya. Mutum bai iyawa sai da mutum. Duniyar da Allah ya halicci ne, Allah ya yi mu ne mu rayuwa da juna. Ta haka dole za mu san yadda za mu alakanta kawunanmu da juna. Dole za mu iya taimakawa juna. Dole za mu yi wa juna alfarma. Amma tare da haka, mugun hali ne mutum ya bari duk wani alfarma da taimakon da zai samu gurin mutum ya zamto sai ta hanyar roko. Allah shi ne idan ka roke shi ba za ka taɓa samun matsala ba, sabida Allah baya muna kallo irin kallo na mutum. Amma mutum yana daga cikin halin mutum ya zamto mai gori, ya zamto mai gajiyawa, ya zamto mai raina mutumin da yake taimaka masa yau da kullum, musamman idan wannan taimakon ta samo ne ta hanyar roko. Wannan shi ya sa nake son na ba mu shawara cewa kada mu taɓa rokon mutane akan abubuwa guda uku. Abu na farko, soyayya. Kada ka taɓa rokan mutum soyayya. Wato, soyayya, mutum na buƙatar soyayya a rayuwarsa. Sabida soyayya tana iya karo sinadarin da zai bar mutum ya mori rayuwarsa iya morewa. Mutum sai da mutum. Mutum ba ka sanin zakin rayuwa sai ka samu mutumin da ke son ka tsakani da Allah. Zaƙin rayuwa sau tari ana samu ne idan aka samu zuciya guda biyu sun dace da juna. Zuciyar da idan ba su ji daga juna ba, ba sa samun sukuni. Zuciyar da suke iya jin faraha ko su zub da hawaye idan wata zuciyar ta kamu da irin wannan abun. Zuciya ta da idan wata zuciyar ta kamu da ciwo, sai ita kuma ta ji ta kamu da ciwo. Wato kamar an hada Wi-Fi connection, Bluetooth connection tsakanin zukata guda biyu. Soyayya na da daɗi idan mutum ya hadu da masoyi na gaskiya. Ba ka sanin zakin rayuwa sai ka hadu da mutumin da kake so yake son ka. Sabida shi ma ne manzonmu ya ce, daɗin duniya mace nagari wanda take son ka. Ta haka kada ka kankanta sha'anin soyayya. Kada ka saurara da mutanen nan da ke cewa soyayya babu daɗi a cikinta. Mutane ne da suka taka soyayya inda babu daɗi. Ta swale su, ta soke su, ta sa suna ganin cewa duk wata soyayya ma irin wannan ne. Kada ka bari su yi maka wannan abin da zai sa guba a cikin zuciyarka, ya bar ka soma shakka a cikin soyayyar da kake morewa a rayuwarka. Malam, soyayya na da daɗi. Amma tare da haka, idan ka tashi neman soyayya a cikin rayuwarka, kada ka taɓa rokan mutum soyayya. Kada ka taɓa neman mutum dole sai ya so ka, har ya kai munzalin da sai ka roke shi ya baka soyayya. Me yasa nike wannan zance? Ka gani, soyayya ba ana bayarwa kai tsaye ba ne. Soyayya abu ne da ana ginawa a cikin zuciya. Yana ɗaukan lokaci gabanin mutum ya ji kamar wannan soyayyar ta nuna a cikin zuciyarsa. Ba a matsawa sai abun ya nuna. Ana ba shi lokaci ne da zuba masa ruwa da gina shi sannu a hankali, sai gaba ɗaya mutum ya ga ya kamu da soyayyar mutum. Ta haka idan ka matsa, sai ka ga mutum ya soma gajiyawa da kai. Sai ka ga mutum ya soma ganin cewa wannan ma kamar bai cancanci soyayya ta ba. Sai ka gan abin da kake masawa don ka samun nan, sai ka gan ka samu kishiyarsa. Ta haka ba a masa soyayya. Ya za ka yi?
Kana gina soyayyar ne, ka samu ma kanka haƙuri. Matsalar mutanen zamani ko ba mu da haƙuri. Ba mu da hakurin gina alaka mai inganci. Ba mu da hakurin gina soyayyarmu a zukatan mutane. Mun ɗauki zuciyar mutane a matsayin wata technology da za mu iya danna enter kurum sai mutum ya rikida ya ji yana son mu. Ba mu da haƙuri. Idan mun so mutum, muna son mu danna enter kurum sai mu ji kamar mutum yana son mu, sai ka ce kamar wani dan AI, kamar wani dan computer. Ba mu da hakurin da za mu gina soyayyarmu a cikin zuciyar mutum. Ga matsalar. Idan mutum ka masa, ka so ka mu'amalanci zuciyar mutum ta wannan hanyar, mutum zai baka wahala, zai ji kamar ya kyamace ka, sabida mutum baya son takura. Soyayya ba ta son takura, sannu a hankali ake gina ta. Ta haka idan mutum ka takura wa mutum irin wannan matsayin, yana iya kaiwa matsayin da gaba ɗaya sai ji ya hassala da kai. Wannan sai ya kai ka munzalin da kana ganin sai ka roke shi. Ga babbar abin da nake son ka fahimci. Mutumin da ya yi desperate, mutumin da yake buƙatar abu kamar idan bai samu ba zai mutu a rayuwa, shi ne mafi kaskancin mutum a cikin dukkanin mujtama. Sabida shi ne mutumin da mutane ke iya yin shi yanda suka ga dama. Shi ne irin mutumin da ke bar mutane su fahimci cewa wannan fa zai iya yin kowane abu sabida ya yi desperate. Ya yi desperate ya samu soyayya ta, sabida haka zan iya yi mai duk wani wulakancin da na ga dama. Kada ka taɓa rokar mutum soyayya, sabida idan ka yi haka, za ka samu sakamako kamar haka. Na farko, mai shin ba zai ji kamar yana son ka ba, sabida zai gan ka a matsayin mutumin da ba ka da kima. Mutane kuwa suna iya zuwa ne inda suke ganin kamar akwai kima. Amma mutumin da yau da kullum yake roko, za su gan shi kamar mutumin da baya da kima. Ta haka kan da kake rokon soyayyarsu, sai ka gan kai ne ba sa kula ka. Wani da yake wulaƙanta su shi ne suke kula shi. Wannan abu ne da ni kaina bana fahimta, amma salon rayuwa ne, salon zuciyar mutum ne. Idan ka dinga kana roko, na farko mutum ba zai ɗauke ka da kima ba. Sa'an nan na biyu, ko da ya dace mai shin yana da soyayyarka a zuciyarsa, idan ya amsa maka soyayya, zai amsa maka ne a matsayin alfarma ya yi maka a rayuwa ba, ba wai a matsayin son ka ya yi domin ku zauna zama na kima ba. Zai amsa maka soyayya ne kuma duk lokacin da za ku dinga rayuwa da shi, za ka dinga fahimta kamar bari na yi duk abin da zan yi don na kiyaye wannan soyayyar, sabida mutumin nan fa alfarma ya yi min. Ban sani ba ko ka taɓa ji a zuciyarka a lokacin da kake alaka da mutum kamar ji kake yi kamar mai shin ma alfarma yake maka. Wannan ya bari ba ka iya cewa mai shi a'a ko da ya nemi ka yi abin da zai illata ka a rayuwa. Baya bari ka yi tunanin rabuwa da shi sabida kana ganin idan ka rabu da shi kamar mutuwa ne gare ka. Sabida kana ganin kamar rayuwar da kuke yi da shin nan fa alfarma ma ya maka a rayuwa. Wannan babbar matsala ne. Mutanen da ke iya samun kansu a cikin wannan alakar da suke ji kamar an musu alfarma, su ne mutanen da karo na farko ma soyayya sun je sun roki ne. Idan ka roki soyayya, za ka sanya kanka a cikin alaka wanda yau da kullum za ka dinga jin insecurity a cikin zuciyarka. Za ka dinga jin wata naƙasa da tawaya a cikin zuciyarka. Za ka dinga ji yau da kullum kamar akwai wata barazanar rabuwa da wannan mutumin a cikin rayuwarka. Kuma a gare ka kana ganin rabuwa da wannan mai shin kamar tashin alkiyama ne. Wannan shi ne sakamakon soyayyan da aka roke ta. Ta haka, kada ka taɓa rokon soyayya. Idan ka ji kana son mutum, tabbas lalle soyayyan mai shi ya cika cikin zuciyarka. Za ka ɗau mataki. Za ka lallabi zuciyar mai shi. Za ka dinga gina soyayyanka a cikin zuciyar mai shi sannu a hankali. Za ka ɗau duk wani mataki da salon da ake bi domin ya zamto an rarrashi zuciyar mutum, an buɗe ƙofar zuciya, an shuka shukin soyayya a zuciyar. Wani lokacin wannan abin zai iya ɗau lokaci, wani lokacin zai iya ɗau duk ƙarfin da kake da shi a zuciyarka da haƙuri. Amma wannan ita ce hanya mai inganci. Kana buƙatar ka yi haƙuri ka gina soyayyarka. Idan ba a baka wannan soyayyar ba, bayan ka bi duk wasu hanyoyin da ya kamata ka bi don ka gina soyayya, amma ba ka samu ba, malam, Allah ne kawai bai kaddara cewa wannan mai shin masoyinka ba ne a rayuwa. Yayyafa wa zuciyarka ruwa, ka ba kanka haƙuri. Sabida idan ka masa dole sai mai shi, mai shi ɗin zai zamto maka shaiɗani a rayuwarka. Kada ka roki soyayya.
Ka gina soyayya a zuciyar mutum. Abu na biyu, kada ka taɓa rokan mutuntawa. Me nake nufi da wannan zancen? Ka ga mutuntawa ba abu ne da ake rokon mutane zai sun baye ba. Abu ne da mutane suke ji wannan ya cancanci mutuntawa sai su mutunta shi. Idan har aka kai matsayin da miji ya tunasar da matarsa cewa ke matata ce, lalle lamurra sun lalace. Idan lamari ya kai har inda mutum ya ce, don Allah ka mutunta ni, lalle mutumin nan kusan kamar bai cancanci mutuntawa ba. Mutuntawa ba lalle sai ka nemi mutane ko ka roke su sa'annan su mutunta ka ba. Idan har ka samu kanka a cikin wannan matsayin, lalle kana buƙatar ka yi aiki akan mutuncinka. Sabida idan ka yi aiki akan mutuncinka, zai wanzu ya yadu, haskensa zai shafa kowa. Duk wanda ya kusance ka, dole ma sai ya mutunta ka. Sabida mutuntawa da mutunci kamar wani spirit ne da yake fita daga jikinka in ya so ya shafi duk mutumin da ya zo kusa da kai. Kada ka manta da yanayin manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama. Ka san akwai lokacin nan da aka yi cewa mutane idan sun shigo garin Makka kada su kusance shi, sabida mutum ne da kamar yana da hauka. Cikin zantuttukan shi akwai zantuttukan da babu hankali a ciki. Amma abin al'ajabi, a duk lokacin da mutane suka ce, bari na je na saurari wannan bawan Allah, ko da ma zan yi masa dariya, suna kaiwa kusa da shi kurum sai su ji kamar sun so batun shi, sai su ji kamar zancen shi nan fa ya riƙe su, ya riƙe zuciyarsu. Bai masa musu lalle lalle sai sun ji shi ba, bai roke su lalle lalle sai sun so batun shi ba. Wannan shine manzo, wannan shine mutuntawa. Mutuntawa wani lokaci yana da wahala mutum ya samu sama ga soyayya. Ga zancen da kullum nake yi, soyayyan namiji mutuntawa ne, amma soyayyan mace shahawa ce a zuciya. Yana da wahala mutum ya samu soyayyan namiji sama ga yadda mutum zai iya samun soyayyar mace. Sabida idan namiji ya ce maka ina son ka, mutunta ka yayi. Ba ƙaramin aiki ba ne ka samu mutuntawa daga namiji. Amma idan mace ta ce tana son ka, shahawa ne abu ya riƙe ta a zuciya. Akwai bambanci tsakanin biyun. Manzonmu manzon sira ya samu mutuntawa daga makiyan shi, sa'an nan kuma ya samu soyayya da mutuntawa daga masoyan shi. Mutuntawa abu ne da yake yana bin ka kamar spirit ne, ba lalle sai ka roke shi ba. Idan ka gan kana rokan mutane dole sai sun mutunta ka, kana buƙatar ka yi aiki akan matsayinka, kana buƙatar ka yi aiki akan mutuncinka, kana buƙatar ka yi aiki akan reputation ɗinka. Kada ka roki mutane su mutunta ka. Ka yi abin da zai tirsasa mutane dole sai sun mutunta ka sabida ka cancanci, ba wai don ka roke su ba. Abu na uku, hakkinka. Ka gan yana daga cikin matsalolin da ƙasashen Afirka muke fuskanta a wannan zamani, shine irin yadda muka samo incinmu daga mulkin mallaka daga hannun Turawa a shekarun da suka wuce. Mun samo inci, muna zabenmu, amma wurin tattalin arzikin ƙasanmu da gudanar da yanayin ƙasanmu, so tari muna nan muna rokan Turawa, don Allah ku ba mu dan wani kuɗi mana, don Allah ku ba mu dan wani bashi mana, don Allah ku yi muna wannan alfarmar, muna roƙonsu. Sakamakon haka ya sa incinmu yana da wahala mu ce muna da inci cikakke a matsayinmu na ƙasashen Afirka. Sabida duk inda mutum ya je yana roƙon abin da yake ikirarin hakkinsa ne, ya nuna cewa wannan abin ba hakkinsa ba ne. Idan har sai ka roki hakkinka sa'annan aka baka hakkinka, ya nuna wannan hakkin nan bai zamto hakkinka ba. Ba ka iya ka bar rayuwanka ta yi dogaro a kan tausayawa mutane na yau da kullum. Idan ka tashi neman hakkinka, kana nema ne ba kana roko ba ne. Duk sanda ka ji kamar dole sai ka roki hakkin da ya zamto naka ne, ka tabbatar cewa abubuwa guda biyu ke addabanka. Na farko, in ma ya zamto ba ka da zuciyan da za ka nemi hakkinka a baka, wanda babban abu ne da yake yana da muni. Idan mutum ba ya da zuciyan da za shi ya nemi hakkinsa domin a basa, lalle ka ga mutumin da za a tauye hakkinsa, mutumin da za a tattake shi, mutumin da za a bar shi da ciwon zuciya. Akwai wani littafin da na karanta wanda wani mutum wanda ya karanci psychology yake magana a kai. Ya danganta tsakanin mutanen da ba su da zuciyan da za su nemi hakkinsu a rayuwa da wasu manya-manyan cututtuka da za su iya haika mutum lahira, wasu cututtuka kamar kansa. Har yake cewa So tari mutane, idan ba ka da ikon da za ka iya ka nemi hakkinka ko ka nuna da mutum cewa ya baka abin da yake naka ne, kai ne mutumin da za ka iya danne damuwarka a zuciyarka. Ana sa ka kuka amma kana dannewa a zuciyarka, ba wai don kana so ba ne, amma sabida kurum baka da zuciyar da za ka nema ne. Ya yi bayani ya ce wannan abin yana sabbaba kansa, wani lokacin ma yana iya aika mutum lahira. Ta haka mutanen da ba su iya neman hakkinsu, hakkin da suka yi aiki, hakkin da suka dace a basu, idan ka samu kanka cikin wannan yanayin, lalle kana cikin babban hatsari. Idan ka je ka roki hakkinka, ya nuna cewa hakkin ba an baka cikakke ba ne, ana yi maka kamar naka ne amma ba naka ba ne. Amma idan har ka tabbatar da cewa wannan hakkina ne, kada ka taba roka. Sabida idan ka roki hakkinka sau ɗaya, saƙon da yake aikawa zuwa ga mai baka shine wannan mutumin ba ya da ‘yanci a rayuwarsa. Duk abin da ya zamto nashi ma ni ke mallaka, idan bai roke ni ba, ba zan bashi ba. Ko alaka ce, ko wurin sana'a, ko zamantakewa, idan abu ya zamto hakkinka, kada ka taba roka. Ka nemi a baka, idan ba a baka ba sai inda karfinka ya kare. Amma idan ka je ka soma rokon abin da yake hakkinka ne, ya nuna cewa ba ka da wani ‘yanci a rayuwarka, kuma ba ka da ikon da za ka nemi hakkinka a baka. Mutumin da ba ya da wannan ikon ko yana da babbar matsala a rayuwarsa. Zai huskanci wulakanci, zai huskanci wahalhalun rayuwa, sabida sai yanda mutane suka yi da shi, abin da mutane suka ji shi za su ba shi, abin da mutane suka tausaya masa shi za su yi masa. Kuma mummunar hanya ce mutum ya bar rayuwarsa ta yi dogaro akan tausayawa na mutane. Kana bukatar ka karbi abin da yake naka ne, ba lalle sai ka roki mutane ba. Wannan abubuwa guda uku kenan, wanda idan ka roke su a rayuwarka, lalle za ka huskanci wulakanci da wahalhalun rayuwa. Kada ka taba rokar soyayya. Idan aka baka, za a baka a matsayin alfarma ne, za ka wahala kuma ba za ka taba samun garkuwa da nutsuwa a cikin soyayyar ba. Abu na biyu, kada ka taba rokar mutuntawa, sabida mai mutunci ba lallai sai ya roki a mutunta shi ba, sabida mutunci yana wanzuwa ne, yana da hasken da yana taba duk mutumin da suka kusance ka. Kada ka roki mutuntawa, ka bar mutuncinka ya bar mutane dole sai sun mutunta ka. Abu na uku, kada ka taba roka hakkinka, sabida idan ka roki hakkinka, ya nuna cewa ba ka da ikon da za ka iya yin rayuwa a cikin ‘yanci. Mutane za su baka abin da suka ga dama, kuma za su baka wahalhalun rayuwa. Ba ka iya ka bar rayuwanka ta yi dogaro akan tausayawan mutane su baka abin da ya zamto hakkinka ne a lokacin da suka ga dama. Kada ka roki wannan. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.